Wasu al'umma na ta yaɗa wani hoto a shafukan sada zumunta inda jarumi Ali Nuhu yake kwance a gadon asibiti, wanda kuma fim character ne ake yaɗawa kan cewar an kwantar da shi saboda wannan annobar. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A daidai lokacin da jarumi Ali Nuhu zai wallafa cewa likitoci masu kula da wannan cuta ta sarƙewar numfashi sun ziyarce shi, sa'annan kuma sun buƙaci ya zo domin su yi mishi gwaji na wannan annoba ta ɓarko duniya, sa'annan kuma ta addabi ƙasashen duniya baki ɗaya. Sai mutane suka dinga yaɗa cewar an kwantar da shi domin duba shi, wanda suka dinga amfani da wani hoto wanda fim character ne cikin wani shirin fim da aka gabatar a masana'antar Kannywood. Wasu na ta yaɗa al'amura wanda ba su kasance gaskiya ba akan al'amarin. Sai kuma gashi daga bisani kuma an zo an bayyana cewa jarumi Ali Nuhu ne bayyana abin da kanshi kan cewar hakika likitoci sun ziyarce shi, sa'annan kuma sun buƙaci ya killace kanshi, sa'annan kuma ya zo da ma a mishi gwaji akan ita wannan annoba ta farko duniya. Sa'annan kuma ake zargin wani mai ɗauke da cutar ya shiga taron da suka je a Lagos, wato da shi da sauran abokan shi guda biyar. Jarumi Ali Nuhu ya je sun gwada shi kuma sun tabbatar ba ɗauke da wannan annoba da shi da sauran abokan shi baki ɗaya. Daga bisani kuma suka bayyana shafin su na Instagram kan cewar alhamdulillah, babu abin da ya same su, Allah mun gode maka. Sai kuma mutane suka dinga amfani da wannan hotuna suna haɗa shafukan sada zumunta, wanda kuma hakan bai dace ba, domin kuwa al'umma bai kamata ku dinga yaɗa abin da bai kasance gaskiya ba. Hakika ya bayyana a shafin shi na Instagram ne bayyana cewa sun buƙaci da ya je, har ma BBC sun wallafa labarin a shafin su na Instagram. Sa'annan kuma al'umma dama kuma sun yaɗa abubuwa a shafukan su na sada zumunta. Sai kuma daga bisani kuma an tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya, sannan ba su ɗauke da wannan annoba ta sarƙewar numfashi. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kano, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.